Kafin ku ji abin da muke tafa da su, ga kanin labarai.
To Sarfilu, Amurka na ƙoƙarin ganin an lalubo hanyar cimma tsagaita wuta a yaƙin da ake yi a Gaza bayan da Hamas ta mayar da martani ga ƙudurin matakin, amma ta nemi sauye-sauye da yawa. Hare-hare ba sassautawa a kan jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa da mayaƙan Huti da ke samun goyon bayan Iran a Yemen ke kaiwa na shafar harkokin kasuwanci da ayyukan jinƙai. A jiya Alhamis ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta sanar da cewa ta lalata jiragen Ukraine marasa matuki a yankuna biyu na Rasha, wuraren da sojojin Ukraine ɗin ba su cika kai hari ba.
Kanin labaran kenan aka saurara. Cikin shirin za a cewa jami'an tsaro a jihar Kaduna sun samu nasarar kashe wani fitaccen ɗan bindiga da ake kira Baharin Yadi.
To a jami'an tsaro sun samu nasara na bindige shi da kuma sauran mayakansa a iyakar jihar Kaduna da kuma jihar Katsina.
Haka kuma za a cewa ƙungiyar matsakaitun kamfanonin tace albarkatun mai a Najeriya, Koran, ta yi hasashen saukowar farashin man fetur idan har gwamnati ta fara wadata ƙananan kamfanoni cikin gida da man.
Zai kawo mana sauƙin samun mai. Mai zai samu wadata, kuma a wadace kowa zai amfani da shi, kuma zai zama farashinsa zai yi ƙasa.
Sai a biyo mu cikin shirin domin jin cikakkun rahotannin, sannan kuma na tafa da shirin Manuniya da Isa Lawal Ikara ya shirya kuma zai gabatar. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Amurka na ƙoƙarin ganin an lalubo hanyar cimma tsagaita wuta a yaƙin da ake yi a Gaza bayan da Hamas ta mayar da martani ga ƙudurin matakin, amma ta nemi sauye-sauye da yawa. Mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa na fadar White House, Jake Sullivan, ya shaidawa manema labarai a jiya Alhamis cewa wasu daga cikin sauye-sauyen da Hamas ta gabatar masu sauƙi ne kuma za a iya yin aiki da su, yayin da wasu kuma ba su je daidai da sharaɗan da shugaba Joe Biden ya bayyana ba ko kuma waɗanda kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da su. Sullivan ya yi gargaɗin cewa yanayin tattaunawar, wacce ta ƙunshi tattaunawa da jami'ai daga Masar da Qatar, na nufin samun ci gaba zai ɗauki lokaci. Hare-hare ba sassautawa kan jiragen ruwa na ƙasa da ƙasa da mayaƙan Houthi da ke samun goyon bayan Iran a Yemen ke kaiwa na shafar harkokin kasuwanci da ayyukan jinƙai, duk da ƙoƙarin da Amurka da ƙasashe ƙawayenta ke yi na sassauta illolin hare-haren. Wani rahoto da hukumar leƙen asiri ta Amurka ta DIA ya fitar ya gano cewa hare-haren mayaƙan Houthi a kan jiragen ruwan dakon kayayyaki a tekun Bahar Maliya da tekun Aden sun shafa akalla kamfanoni 29 a ƙasashe fiye da 65, abin da ya ƙara farashin harkokin dakon ta hanyoyi da yawa. Rahoton ya kuma lura cewa kamfanonin da ke ci gaba da bi ta hanyoyin tekun a yankin suna fuskantar ƙarin farashin inshorar haɗarin yaƙi da kuma wasu kuɗaɗe da ake biyan ma'aikatan jiragen. A sakamakon haka, binciken hukumar DIA ya gano cewa dakon kwantena ta tekun Bahar Maliya, wanda yawanci ya kai kashi 15 cikin 100 na harkokin kasuwanci ta teku a faɗin duniya, ya ragu da kashi 90 cikin 100 daga watan Disamban shekarar 2023 zuwa tsakiyar watan Fabrairu na shekarar 2024. A jiya Alhamis ma'aikatar tsaron ƙasar Rasha ta sanar da cewa ta lalata jiragen Ukraine marasa matuki a yankuna biyu na Rasha da ke gabashi da kuma arewa maso gabas da birnin Moscow, wuraren da sojojin Ukraine ba su cika kai hari ba. Ma'aikatar ta Rasha ta faɗa a kafar Telegram cewa ta harbo jiragen sama marasa matuki guda uku a yankin Yaroslav da kuma wani a yankin Vladimir. Mikhail Yevrayev, gwamnan yankin Yaroslav, ya faɗa ta Telegram cewa ba a samu wata barna ba kuma babu wanda ya jakata sakamakon tarkacen jiragen da aka kakkaɓo. Ukraine ta fi mayar da hankali a hare-haren da take kaiwa da jiragen sama marasa matuki a yankunan Rasha da ke kan iyaka da Ukraine ɗin. Belgorod, wanda ke kan iyaka da yankin Kharkiv na Ukraine, yana daga cikin yankunan da ake yawan kaiwa hari kuma yana a tazarar kilomita 600 daga yankin Vladimir. To kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
In an jima kaɗan Maryam za ta sake da labarai. Kafin nan, a ƙoƙarin share 'yan bindigar daji da ke wasu yankunan ƙananan hukumomin jihar Kaduna, gwamnatin jihar ta sanar da nasarar rundunar sojan Najeriya ta yi na halaka kasurgumin ɗan bindigar nan Buhari Alhaji Haladu da aka fi sani da Buharin Yadi da kuma wasu askarawan shi guda 35 a yankin ƙaramar hukumar Giwa. Gwamnatin jihar Kaduna ta ce aikin afkawa 'yan bindigar na ci gaba a yanzu haka a yankunan da ake fama da matsalolin tsaro. Daga Kaduna, wakilinmu Isa Lawal Ikara ya aiko mana rahoto kan wannan batu.
Ƙananan hukumomin Igabi, Giwa da Birnin Gwari dai na cikin masu fama da hararen 'yan bindigan da Buharin Yadin da sojojin suka hallaka ya addaba. Kuma gwamnatin jihar Kaduna ta ce rundunar sojan Najeriya ta yi nasarar hallaka ɗan bindigan da tawagar shi ne a dajin nan na Idasu da ke tsakanin ƙananan hukumomin Giwa a jihar Kaduna da kuma sabuwar jihar Katsina. Haka dai mukaddashin kwamishinan tsaro da harkokin cikin gidan jihar Kaduna, Malam Samuel Aruwan, ya tabbatar da Muryar Amurka.
Allah cikin taimakonsa ya ba wa jami'an tsaro nasara inda aka bindige 'yan fashin daji da dama, kuma ɗaya daga cikin 'yan fashin daji wadda ya ƙaurin suna, wadda ake masa lakabi da Buharin Yadi, amma asalin sunansa Buhari Haladu Alhaji. To a jami'an tsaro sun samu nasara na bindige shi da kuma sauran mayakansa a iyakar jihar Kaduna da kuma jihar Katsina. Akwai kuma makamai da albursai wadda jami'an tsaro suka samu bayan wannan arangama wadda aka fafata.
Kun samu ƙididdiga adadin 'yan rundunar shi da aka kashe banda shi shugaban nasu?
Kusan mutum 35. An aka hada da shi a mutum 36 kenan suka kwanta hagu.
Dama dai masana harkokin tsaro sun sha ba da shawarar bibiyar 'yan bindiga har mafakarsa da ke daji maimakon jira sai sun shigo gari. A saboda haka ma masani a harkokin tsaro Manjo Yashin Kwamirtaya ya ce wannan ƙoƙari da sojojin suka yi abin ayaba ne. Sai dai kuma ya ce akwai saura.
Wannan ƙoƙari da su sojoji suka yi abin ayaba musu ne, kuma hakan ya nuna cewa sun fara canza salonsu tunda sun samu bayanai ne na sirri kuma suka bi. To ko ba komai sun yi ƙoƙari kuma suka ci gaba da bi, ba su tsaya ba sai da suka samu makwantan wayannan mutane kuma suka samu nasara a kansu. Sai dai gyara da kuma abubuwan da muke ƙoƙarin mu ga cewa mun yi kira ga gwamnati ta ƙara yi shine akwai buƙatar a yi aiki na bai ɗaya yadda za a tada aikin a Zamfara ko a Niger ko a Katsina da Kaduna, a yi shi a bai ɗaya ta yadda duk wanda yake tunanin zai gudu daga Kaduna ya koma Zamfara, to can ma ana kan aikin ta yadda ba zai iya samun wurin zuwa ba. Duk da mun san cewa hakan ba zai yiwu ba sai an ƙara yawan adadin sojojin da muke da su yanzu a ƙasar nan.
Manoma a ƙaramar hukumar Giwan jihar Kaduna irin su Malam Adamu Imani na ganin wannan nasarar hallaka 'yan bindigan da sojojin suka yi za ta iya zaburar da manoma tun da yanzu ruwa ya zuba don ganin sun koma gona.
Kwanan nan ma satin da ya wuce sun ba da umarni a yankin ba taro cewar sai an biya wasu kuɗi miliyan 1.600 sannan mutane za su yi noma a wasu ɗan yanki haka. Saboda akwai wanda suke da gonaki masu arziki ne, amma saboda gonakin su ba sa nomo sun koma sun lalace, su ma sai an taimake su ganin yadda barayin suke fitowa. To amma sakamakon wannan nasarar da aka samu, to lalle mutane za su samu ƙwarin gwiwan su shiga gonakinsu cikin kwanciyar hankali. Duk da dai dama akwai guraren da mutane haka nan suke kutsawa saboda ba za a zauna babu abinci ba, amma wannan zai sa yanzu mutane su ƙara samun ƙwarin gwiwa sosai.
Hare-haren 'yan bindiga a wasu yankunan jihar Kaduna dai sun takaita noman manoma bara. Sai dai kuma wasu na ganin idan jami'an tsaro suka ci gaba da mai da hankali wajen magance matsalar hararen 'yan bindigan, to akwai yiwuwar manoma da dama za su koma gona don haɓaka abin da za a ci a wannan ƙasa. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, daga Kaduna a Najeriya.
A gai da Isa Lawal Ikara, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Maryam ta da kashi na biyu na labaran duniya.
Ƙungiyar ƙasashe bakwai masu ƙarfin tattalin arziki a duniya ta sanar a jiya Alhamis cewa za ta ba Kiev biliyoyin dala Amurka a matsayin rance wanda za ta biya ƙasashen yammaci abokan hulɗarta da kuɗin ruwa daga kaddarorin Rasha da aka sanyawa takunkumi a cibiyoyin hada-hadar kuɗi da ke yammacin duniya.
Mun cimma yarjejeniya a siyasance ta ba Ukraine ƙarin tallafin kuɗi na kusan dala biliyan 50 zuwa ƙarshen shekarar nan, a cewar mai masaukin baƙin taron, wato Prime Minister Italiya Giorgia Meloni. Sanarwar dai na zuwa ne a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen G7 suka gana a jiya Alhamis a wani wurin shaƙatawa mai alfarma a ranar farko da suka fara taron. Sanarwar dai nasara ce ga shugaban Amurka Joe Biden. Ya daɗe yana neman shugabannin ƙasashen G7 su amince da shirinsa na samar da kuɗaɗe don taimakawa Ukraine a yaƙin da take yi da mamayar Moscow. A jiya Alhamis, kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci dakaran rundunar RSF su daina kai hare-hare a yankin arewacin Darfur, babban birnin ƙasar, da birnin El Fasher a ƙoƙarin da suke yi na ƙwace birni na ƙarshe da ya rage a yankin Darfur na Sudan daga hannun dakaran Sudan na SAF. Kwamitin ya amince da ƙudurin da Birtaniya ta gabatar da kuri'u 14, yayin da Rasha ta ƙi kaɗa kuri'a. Kwamitin ya kuma ya kira da a sassauta rikicin a ciki da wajen birnin, inda farar hula sama da 800,000 suka fake. Da yawa daga cikinsu sun yi gudun hijira ne daga wasu sassan yankin Darfur da suka fada hannun mayaƙan rundunar RSF. Wannan kwamitin ya tura saƙo mai ƙarfi zuwa ga ɓangarorin da ke rikicin a yau, a cewar jakadiyar Birtaniya Barbara Woodward. Ta ƙara da cewa ya zama wajibi a kawo ƙarshen wannan mummunan rikicin da rashin tausayi. Nan take dai ba a bayyana ko ɓangarorin biyu sun gamsu da bukatan kwamitin sulhun ba. An dai yi watsi da wani ƙudurin da aka gabatar a watan Maris wanda ya buƙaci a tsagaita wuta a cikin watan Ramadan.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, ƙungiyar matsakaitun kamfanin tace albarkatun mai a Najeriya, Koran, ta ce idan har aka ba su dama da kuma isasshen ɗanyen mai da za su tace a kamfanoninsu, hakan zai taimaka wajen saukowa farashin litar man fetur a faɗin ƙasar. Wakilin Rukayya Basha na ɗauke da ci gaban wannan rahoton.
Ƙungiyar masu matsakaitan kamfanonin tace albarkatun mayi a Najeriya, Koran, ta sha alwashin zabtaro da farashin litar man fetur a ƙasar. A zantawarsa da 'yan jaridu, sakataren yada labaran ƙungiyar Eche Idoko ya ce idan har gwamnatin ƙasar za ta ba su dama da kuma isasshen ɗanyen man da za su tace, to ko shakka babu farashin litar man fetur zai sauko ƙasa da ₦300. Idoko ya ce wanne dalili ne zai sa 'yan Najeriya za su na siyan litar mayi akan farashin ₦700, alhalin idan an ba su damar tace mayi a ƙasar farashin ba zai kai haka ba. Mr. Idoko ya ƙara da cewa a baya ana siyar da litar man dizil a kan farashin ₦1,700, amma yanzu da matatar Aliko Dangote ta fara aiki, ai farashin sa ya sauka zuwa 1,200. Kuma nan gaba kaɗan farashin zai sauka ƙasa da haka. To wannan kaɗai ya ishi ya zama hujjar ba su damar fara tace mayi a ƙasar domin sauko da farashinsa. Bashir Salisu shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman reshen arewa maso yammacin Najeriya, ya ce idan har gwamnati za ta bawa ire-iren wannan kamfanonin tace mayi dama, to hakan zai taimaka wajen daidaituwar farashin mayi a ƙasar.
Ita modular refinery, abin da muke hange, idan za ta wadatu, a ce gwamnati za ta wadata ƙasar da ita, mutane a ba su dama su dinga yi, zai kawo mana sauƙin samun mai. Mai zai samu wadata kuma a wadace kowa zai amfani da shi, kuma zai zama farashinsa zai yi ƙasa.
A hirarsa da Muryar Amurka, Farfesa Isa Ɗandago, masani kuma malami a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano, ya ce farar dabara ce bawa matsakaitun kamfanonin tace mayi daman fara aiki a ƙasar, domin hakan zai taimaka wajen sauko da farashin mayi da kuma samar da ayyukan yi a ƙasar, kuma hakan zai iya ɗaga darajar kuɗin naira.
To ya kamata a amsa kiran waɗannan masu license na su yi refinery, ko da a level na wannan modular ɗin ne, wato matsakaitan abin refinery, a ƙarfafa musu gwiwa domin su ba da gudunmawa wajen tace man fetur ɗin da ake fitarwa daga Najeriya. Idan aka samu wannan, zai kawo mana ci gaba mai tarin yawa ga tattalin arzikin ƙasa. Na farko, kin ga za a samu aikin yi.
Yayin da suke wannan aikin, dole su ɗauki ma'aikata. To dukkaninsu wanda suke da license ɗin, idan za su dinga samun ɗanyen man fetur ɗin suna siya akan yadda suka nema, wato so su dinga siya da naira maimakon su siya da dala. To kin ga wannan ma wani ci gaba ne, wata hanya ce ta rage darajar dala ma a Najeriya, wanda zai iya sauko da darajar naira, dala, ya bunƙasa darajar naira.
Hankulan 'yan ƙasar da ya karkata ne ga gwamnatin tarayya domin ganin ko za ta yi na'am da hakan. Rukayya Basha, Muryan Amurka daga Abuja a Najeriya.
A gai da Rukayya Basha. Wannan shirin na zuwa muku ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60, sai kuma kilo 530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za su iya kama mu ko kuma sauraron mu tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da kuke so za a iya shafukan mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu kuma sai shirin mu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, kuma sanin da sa'ar sake saduwa cikin wani sabon shirin Manuniyan da kan tsatsefe tsantsar gaskiya babu tumasanci. Shiri na 174 cikin jerin shashiren Manuniyan da ke son ganin ko'ina an tabbatar da adalci. Adalcin kuma shine tsohon dan majalisar jan tare Najeriya daga jihar Kaduna, Sanata Shehu Sani, ke cewa idan har za a yi wa jami'an tsohuwar gwamnatin jihar Kaduna, to kawai su yi aman damin damasheran kuɗin da ake zargin sun ci.
Duk wanda ya ce wannan bincike da gwamnatin jihar Kaduna ta yi zargi ne, to bai ɗauki lokaci ya duba wannan report da aka yi aka da gwamnati ta kushe ba. Ya za a ce maka wanda ba ɗan Kaduna ba an kawo shi a ƙarshen gwamnan da ya wuce ya ɗauki naira biliyan 11 da miliyan 800 da suna cewa za a hanyar jirgi daga Kawo zuwa Sabon Tasha, shekara 6 baka ga ko titin dogo guda ɗaya ba. Ya za a ce wai zargi ne ga account da aka ɗibi kuɗin jihar Kaduna aka zuba ciki? Ya za a ce zargi ne kwana 5 ko 6 ne kamun gwamnati sauka an je an ashirin can biliyan 20 daga bankin da ke cikin garin Kaduna? Abin da suka zo suka yi kenan a gwamnati. Mutanen Kaduna an yaudare su, mutanen Kaduna an wulaƙanta su, ya tafi abin shi, amma babu abin da ya rage musu yanzu shine a kwato wannan kuɗi. Wallahi wannan mutane su Nasiru su goda Allah ya Uba Sani ne yake gwamna. Idan da Shehu Sani ne, ni da kake gani ina gwamnan nan yau a shekara ɗaya daga cikin dukkan su sai sun dawo da wannan kuɗin. Ba ma zan neme ka ba ne, da ka ji an kira sunanka da kanka zaka ɗauko kuɗin ka zo da shi.
Game da maganar matsalar tsananin tsamin tsaro kuwa, dan majalisar wakilai daga jihar Zamfarawa, Honorable Kabir Ahmadu Mai Palace, ne ke cewa al'ummar yankin shi fa suna cikin halin kunci.
Dama mu koyo kokin da muke shine gwamnatin tarayya ta yadda da ta zo a tsayu a yaƙi da 'yan mutane. Magana da gwamnatin tarayya take ta ƙoƙarin yadda da ita na a yi sulhu, mu shine abin da muke ta jayayya cewa ba magana ba ce ta sulhu. Sulhun nan an yi shi ɗaya, biyu, uku, bai biya ba. So gaskiya ban mu da sha'awa a cigaba da shi, gara a daure komai ɗaci komai nauyi dai a yaƙin nan. Insha Allah Allah zai kalle mu kuma zai ba mu sa'a. So alhamdulillahi, bayan wannan lokacin sojoji sun shigo kuma sun kawo kayan aiki kuma sun shiga wa'annan garuruwa. Yanzu haka ma ko ga yau na samu labarin cewa yau masu sojoji sun shiga, ana can ana yaƙi da su wa'annan mutane, kuma sojoji na samun galaba gare su a musamman wannan yankin da aka yi wannan mummunan ta'asat. Abun takaici da damuwar da muke ciki shine a tsakanin Huntuwa zuwa Tsafe zuwa Gusau akwai checking point da yawa na sojoji, yanzu haka ya kai kusan guda 10, amma bai hana barayi su tsaya tsakanin checking point da checking point su saci mutane kuma su tsallaka kuma su wuce, ko kuma su tare hanya su hana kowa wucewa. Wannan na cikin halin da al'umma suke ciki.
Shi kuwa mataimakin shugaban jam'iyyar PDP jihar Niger, Honorable Yahaya Ability, cewa yake duk da matsalar tsananin tsamin tsaron da ke damun al'ummar jihar Niger, gwamna da mataimakin shi duk sun bar jihar, ballantana ma a sare da sassauci.
Jihar Niger muna cikin makoki ne. Yau abun mamaki, yau a ce an wayi gari ba gwamna, ba mataimakin gwamna a jiha, to sewa jiha ta koma cikin wani hali. Yau jihar Niger an samu kwanaki jere babu ran da ba a kai hari. Mutum 100, fiye da 200 suna daji. Yau kowa ya dubi abin da iftila'i da ya samu a Shiroro, inda ainihin masu ginan ma'adanai su riƙa gina rami, ƙasa ya rifta da su, an kashe fiye da mutum 50. Kowa ya gani nan ƙaramar hukumar Riga a nan Kotonkoro, maganan gada ake yi, hakimin Kotonkoro yana hannun 'yan ta'adda, da shi da iyalin shi da ɗiyan shi bakwai an kama.
Honorable Ability, ka ce ba gwamna ba mataimakin gwamna, a me kake nufi da wannan kalaman?
Ya saboda ba su nan, mai girman gwamna ya bar jiha, mataimakin shi ya bar jiha, mu ba dai ba mu san inda suke ba. Su waye wakilan?
Misali, akwai kwamishinoni, akwai SSG da sauran jami'an gwamnati.
Me ma'anan mataimakin gwamna? Mataimakin gwamna, in gwamna bai nan, ya kamata mataimakin gwamna ya tsaya.